Mutum kana buƙatar ƙarfin hali, strong character. Mutum kana buƙatar halinka ya zamto mai ƙarfi. In na ce ka zamto mai ƙarfin hali, ba ina nufin ka zamto mugu ba. Akwai bambanci tsakanin mugu da mai ƙarfin hali. Mai ƙarfin hali zai iya wani lokacin ba ka ganin murmushi a huskarsa, amma kuwa zai maka abin da ya dace a rayuwa. Mutanen kirki ne, sabida hey, mun ga duniyan fa mutanen da da murmushi a huskokinsu, amma mugunta suke maka. Suna sukulkula maka wuka a daidai lokacin da suke maka murmushi. Suna lalata rayuwarka a daidai lokacin da suke maka murmushi. Sun yaga haƙwararsu a lokacin da suke lalata arzikinka. Suna yi maka makarkashiya underground, amma suna yi maka murmushi. Miyagan mutane ne, mun ga wa'annan mutane. Amma ko mun ga wa'annan mutanen da za ka gan huskokinsu kamar babu murmushi, amma suna taimaka maka. Suna biya maka buƙata, amma ba ka ganin murmushi a huskokinsu. Suna seta maka rayuwa, amma ba ka ganin murmushi a huskokinsu. Suna sadaukar maka, amma ba ka ganin murmushi a huskokinsu. Babban matsalar da mutane ke huskanta shine ana bin mutane masu murmushi a huskokinsu tare da cewa suna lalata rayuwarmu, sai a bar mutanen da babu murmushi a huskokinsu tare da cewa suna inganta mana rayuwa. Kada ka yi wannan kuskure. Mutum kana buƙatar ƙarfin hali. Idan ba ka da ƙarfin hali, duniyan nan za ta baka tsoro. Duniyan nan za ta tsorata ka. Akwai wujajen da kake buƙatar ka shiga don ka samu nasarar rayuwa, amma sakamakon rashin ƙarfin hali ya bari baka iya ka shiga gurin nan. Mutane ne suka tsorata ka. Idan ka ba mutane wannan dama, za ka zamto matsoraci, rayuwarka ba za ka iya yin komai a rayuwa ba. Dole kana bukatan ka zamto mutum mai ƙarfin hali. Yanda za a yi mutane ba sa iya yin intimidating ɗinka. Ka zamto mai ƙarfin hali, sabida masu ƙarfin hali suke iya yin manyan abubuwa. Bari in baka misali. Mai iya yin soyayya sai mai ƙarfin hali. Idan ba ka da ƙarfin hali, ba ka iya yin soyayya. Sabida soyayya abu ne mai ban tsoro. Yana da ban tsoro. Ya zan iya manta da kaina wai na ɗau zuciyata na ba wani? Abu ne mai ban tsoro. Wannan shi ya sa mutane ba sa iya yin soyayya a wannan zamani. Sabida soyayya na buƙatar jarumai, yana buƙatar mutane masu ƙarfin hali, yana buƙatar mutanen da za su ce, tare da cewa na gan abubuwan da ya faru da mutane da yawa a fannin soyayyan nan ba su kai labari ba, amma ina da zuciyar da zan shiga wannan. Idan ba ka da ƙarfin hali, ba ka iya ka shiga cikin duniyar soyayya, sabida duniya ce mai ban tsoro. Sai mai ƙarfin hali yake iya shiga, ya fito da gwal ɗin da ke cikin wannan wurin, ya wanke ta, ya more ta. Soyayya na buƙatan ƙarfin hali. Jin daɗin rayuwa na buƙatan ƙarfin hali. Sabida mutum ba ka samun jin daɗin rayuwa sai ka yi dauda, ka shiga ka je ka nemo abin sannan ka samu walwalanka a rayuwa. Kana buƙatan ka zamto mai ƙarfin hali. Samun gaskiya na buƙatan ƙarfin hali, sabida wani zai iya maka karya kuma ya nemi ka karɓi hakan. Idan ba ka da ƙarfin hali, ba za ka iya yin tambayoyin da zai kai ka zuwa ga gaskiya ba. Dole ya kamata mu zamto mutum kana da ƙarfin hali. Rashin ƙarfin hali ya iya ya kulle maka hanyoyin samun nasara da nishaɗi da jin daɗin rayuwa. Sabida mutane fa za su tsoratar da kai ba tare da ka buƙaci ka ji tsoro a rayuwa ba. Mutum kana buƙatar ƙarfin hali.